To akwai wani ɗan uwa jiya ya yi tambaya a game da Lakurawa, iya so a bashi ƙarin bayani a game da Lakurawa. Ya tambaya, na ce insha Allah in na samu dama na huto zan kawo mishi amsa a game da tambayar da ya yi, daga ina Lakurawa suka huto, ta ga ina aka same su. To su wa'annan Lakurawa, kamar yadda daman na yi na musamman a game da Lakurawa a cikin wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, kuma a bisa kan kafa ta Hausar mu TV. Lakurawa wannan sun bayyana ne tun lokacin da Libya ta tarwatse. Lokacin da Libya ta tarwatse, to an rarraba 'yan ta'adda da dama a cikin ƙasashe na Afirka, wanda kuma wannan tsohon ajanda ne wanda ba yau ba ne, wanda ajanda ne wanda tun da aka ƙirƙiro Alƙa'ida tun zamanin Bin Laden da aka ƙirƙiro shi, Usama Bin Laden, wanda 1980, tun yaƙin 'yan Soviet waɗanda suke 'yan gurguzu, da aka tashi a yaƙe su, Amurka ta tashi ta yaƙe su, sai ta je suka haɗa gwiwa da ita da Saudi Arabia. A lokacin nan ne aka ƙirƙiro ita wannan ƙungiya ta Alƙa'ida. Shi Bin Laden ya ma zo a Amerika ya yi karatu, kuma ya kasance ya ɗan samu horo tare da su da waɗanda suke 'yan leƙon asiri na Amerika waɗanda ake ce ma 'yan CIA. To shi kamar kana iya ɗaukan agent ne ma na CIA, ya yi aiki tare da CIA saboda su samu su girka wata ƙungiya wadda za su je sai su yaƙi 'yan Soviet Union wanda suke su ne 'yan gurguzu 'yan Rasha, wanda a lokacin nan suna Afghanistan. To daga lokacin nan ne aka yi wata operation da ake ce ma Operation Cyclone. To wannan Operation Cyclone kin, ko ka ce Cyclone Operation, to ita ce wannan da aka yi ta da haɗaka ta Larabawa na Saudi Arabia da America. To a lokacin aka ƙirƙiro ita wannan ƙungiya ta Alƙa'ida. Kun ga operation kin da ta ƙirƙiro ƙungiya ta Alƙa'ida, wanda wannan ƙungiyar ta Alƙa'ida ita ce ta yi tarkiɗa, ta yi tarkiɗa har ta kai a lokacin da aka zo aka kai ma Libya farmaki. Yanzu ita ce wanda aka je aka yi Siriya. To kuma hallo daga nan, daga Libya an shigo Afirka, daga nan kuma hallo sai aka baza su cikin ƙasashe na Afirka. Wancan lokaci daga waccan Afghanistan suka fito aka fara yin wannan abu na Alƙa'ida, tunda a wancan zamani diya musulmi ma ba su fahimci ba menene ma wannan ita ƙungiya ta Alƙa'ida. Mutane diya daga musulmi a lokacin nan suna alfahari da shi ma Usama bin Laden. Yawanci sun sama 'ya'yansu Usama, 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 saboda suna gani wani barde ne, wani jarumi ne wanda yake nema daga tutar musulunci. Mutane da yawa da malamai da yawa suka shigo su da kansu suna yabon Usama bin Laden. To sai da tahiya ta yi tahiya, waɗanda suka gane sai suka ga kai, wannan ho akwai hatsari a cikin wannan tahiya. To kuma wannan ita da'awa da aka ɗauko ta cewa wannan ita ce za a zo da sunan sunna. To in ka ɗauka, shi yasa duk a cikin waɗannan waɗanda suke ikirari na jihadi za ka samu ɓangare ne na waɗanda suka ɗauki da'awa ta Saudi Arabia na Wahabism kin nan, daga baya ya koma Salafism, suka yi ta rikida da iri-iri. To a cikin wannan da'awa kake samun duk waɗanda ake cewa suna da alaƙa da wani Boko Haram ko da wani ISIS ko da wani Daesh ko da wani Alƙa'ida Maghreb ko da wani waye, duka za ka sami yawanci fatawoyinsu da suke ɗaukowa a cikin fatawa irin ta su gashi da suna Ibn Abdul Wahab ne. Wannan ita ce gaskiyar al'amari. To wanda yake cikin wancan ɓangare, wanda ya karatu a Saudi Arabia da sauransu, kenan shi ba zai iya ba ya tunkari wannan matsala ko ya huto ya kawo waɗansu solution, tun da yawanci irin fatawar da yake yi ne, irin fatawar da yake yi ne, irin littattafan da ya karanta ne. To su ma waɗanda ake sa suke shiga cikin waɗannan ƙungiyoyi, irin fatawoyin a inda suke ɗauko su ne. To wanda suka je suka yi karatu a cikin wannan ƙasashe zai wahala su gane ma daga ina aka fito, daga ina aka hau, barantana ta ina za a sabka, ba za su gane ba. Kenan wayannan ba za su iya wani maganin matsala ta ta'addanci ba, ba za su iya ba. Gani za su yi wayannan 'yan ta'adda yawanci duka irin fatawoyi da za su ba da, irin littattafai da suke karanta, irin wanda su ma suke karantawa ne, irin wanda su ma suke karantawa ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. To shi yasa a cikin lokacin da na ɗauko wani thème a bisa kan origin na terrorism na 21st siècle, ina ne terrorism du 21e siècle ya ɗauko source kin shi. To dole aka ce sai ka san jiya za ka san yau. Shine na ce muku shi le présent N'est que la conséquence du passé. To matsalar mu 'yan Afirka ba ma karatu, ko in mun karanta abin da yake faruwa a duniya ba ma ɗaukan darasi mu ga ta ga ina mu za mu sake yanayin rayuwarmu. Sai mu ga ta ga ina za mu sake yanayin rayuwarmu. To dole sai ka yi karatu kuma ka san yadda duniya take tafiya. Ba haka ba kawai za ka zo in ka ɗauki Alƙur'ani ka buɗe ko ka ɗauko tafsiri wanda tafsirin wannan na shekara 400 700 kana karanta shi, ya za ka yi ka kawo wani sauyi a cikin society kinka? Wannan wani tsari ne, wani rubuce-rubuce ne da aka yi littattafai na shekara 800 900, wanda shi ƙalubalensu na wancan lokaci da na wannan lokaci sun sha bambam. Kenan dole sai an samu sabon sabon kala na malamai, sabon kala na irin tunani wanda ba irin na jiya ba. Wannan matsalar da take ta yau dole kuma sai an samu waɗanda suke da hangen nesa irin na yaukin za su yi maganin wannan matsala. To amma in dai dan ka karanta waɗansu littattafai ne na wani shekara 800 900, irin na su Ibn Taymiyya, irin na su wannan wanda shi Ibn Taymiyya ya kalubalen shi ya littafan shi ko a bisa kan jihadin shi da su waye da Tatar yayi, Tatar me ya gama su da Tatar, ya aka yi, ya aka yi, duka wannan ka san menene zaka gane. To wani zai kama ka ce a lokacin Ibn Taymiyya yayi jihadi da shi da Tatar, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Shi wannan abin da aka koya mishi a jami'a ne, abin da zai zo shi ya koya shine a matsayin shi na ilimi, abin da ya sani ilimin shi a nan ne. To ilimin na yanda aka yi na wannan 21 cycle ya karanta shi, ya fahimce shi, zai iya kawo shi bisa kan mumbari ya zo ya faɗakar da al'umma ya wannan abin ya faru, ya aka yi kiran Alka'ida, su wane ne bayan Alka'ida, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, ba zai kawo ba. To ya za a yi irin wannan satkin na malamai su yi maganin irin ta'addanci ne yau? Ba za su iya ba. Ba za su iya paske wani fagagi ne wanda su ba su karanta shi ba kuma ba su fahimce shi ba. Tunda ba su fahimce shi ba, ya za a yi su ka solution? Ba zai yi baka ka solution na wani problem in ka dora, in baka yi diagnostic kin shi ba da kyau, baka yi analysis kin shi ba da kyau, yaya ne al'amuran suke tahiya. To wannan shine abin da nake janyo hankalin duka waɗanda suke bibiya ta. Kuma alhamdulillahi mutane da yawa suna fahimta a faɗin duniya. Duk wanda suke bibiyan fashin baki da nake ko a Hausar mu TV ko a cikin Ahalin Riyadu Salihin, da yawa waɗanda suke da nazari, waɗanda suke ko sun yi karatun na Muhammadiyan na malaman, ko waɗanda suke sun yi na boko masu basira da sauransu, in suka tsaya suka kwanta su da hankalinsu suna bibiya za su gane. Wanda ko da malamin ne in ya ɗauki wata aƙida shi daga can, common sense ne. Akwai abu logic ne za a gaya maka gane, gashi nan za a gaya maka dalla dalla ga inda abin ya fito. Ka sa kwakwalwarka ka yi tunani. In ma ka ɗauko wata aƙida can, ajiye aƙida ka de ka shurara cikin basira, cikin kwanciyar hankali, babu san rai ba san zuciya, ka tsaya kawai ka kwantar da hankalinka ka biyo irin abin da muke daki daki sai ka gani. Ka hudda aƙidar ka ka ajiye ta can de kote, ka ajiye duk littattafan da ka karanta mai dasu, ajiye su can, ka biyo mu yanzu abin da ke faruwa a duniya sai ka gane ina ne aka dosa.